Wanda ya kabbarta sallah tsakaninsa da sahu, sahu biyu ko uku, zai iya dinduke ya zo ya samu wannan sahu, ko kuma ana tsaye ya yi tafiya a tsaye ya zo ya samu wannan sahu a ci gaba da sallah. Amma don Allah a daina can nesa. Na masu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine idan za ku zo sallah ku zo cikin nutsuwa, abin da aka tsere muku da shi ku cika. Sarihin hadisi. Saboda haka in ka duba littattafanka na fikihun musulunci, yana cikin mustahabban sallah tafiya gun sallah da nutsuwa, bisakina. Ka gane wannan?
A dangane da ja baya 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 da Abubakar Siddiq.
Eh, na'am.
A yanzu babu yadda za a yanzu abun ya taƙaita a wurin su ne ko yanzu Malamin da
Gaskiya kamar. Allah saka da alkhairi. Wai shin ya halatta yanzu idan na'ibi ya fara sallah sai liman ya zo, to shin na'ibin ya koma baya liman ya zo ya karɓi aikinsa? Malamai sun tattauna doguwar tattaunawa. A ƙarshe da yawa daga cikinsu suka ce wannan ya keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Amma ya kukkutsa, ya kukkutsa ya taho, an hana yanka sahu ko? To wannan kukkutsawa, kukkutsa har ya zo sahun farko, shi kuma malamai su ma sun tattauna sun ce ba kowa ne zai kukkutsa ya kukkutsa ya zo sahun gaba ba. Aka ce idan malami ne da ake tsammanin cewa la'alla a jawo shi in sallah ta samu matsala, to zai iya kukkutsawa ya zo sahun gaba. Amma haka kawai ayyuhan nasu. Kun gane ayyuhan nasu? Ya kukkutsa sahu ya ce sai ya zo sahun gaba, to wannan kuma ba a ce ba. Ya tsaya inda ya samu sahu. Kar ya ce ai sahun gaba ya fi lada, gaskiya ne ya fi lada, amma abin da ya jinkirtar da kai ya haramta maka wannan fifikon lada, sai kai sahu a inda ka samu. Allah sa kun gane. Abu na biyu, na.
Wato tafiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yana nuna cewa sahabbai duk da girman darajar sahabbai, saɓani yakan shiga ba sai
Sosai. Wannan yake cewa shin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sirru ya nuna sahabbai ma na saɓani? Sosai ma. Ai saɓani yana faruwa ta kuskure, ta ribatar shaiɗan, duk abu ya iya shiga irin wannan. Kuma yana nuna cewa kar a bar masu saɓani su ci gaba. In ya faru din, a yi ƙoƙari in ma za a jinkirta sallah, to a gyara su. To, na ƙarshe ko? To, bari wannan yi. Na. Eh? Tasbihu. Tasbihi kenan.
A nan ne an kawo kalmar maimakon a ce tasbihu, ya yi tasbihu.
Duk ɗaya ne. Ba matsala, duk ma'anarsu ɗaya.
Yawa, ni ma magana ta akan tasbihu wa tasbihu. Ta fiqhun musulunci da muke amfani da shi, duk sun kawo wannan at-tasbihu lirrijali wa tasbihu lin-nisa'i. Kuma yanzu faɗakarwar da aka yi mana, an nuna cewa matan su ma tasbihin za su yi.
Haka ne.
Na, malam.
Bayanin a nan shine,
Na.
Kalmar su yi tasbihi, waɗanda suke fassara cewa su yi tasfiku su yi tafi har yanzu suna ganin sautin mace al'aura ne.
Amma malamai jumhur suka fassara wannan hadisi da cewa maza da mata duk su yi tasbihi. Saboda me? Saboda tafi al'ada ce ta mata kawai. Wannan akan wannan mawallafin ya tafi, kamar yadda ya ce a nan. Kuna ji? Zan karanta muku wurin. Aha. Fal ya ce man nabahu shay'un fi salati falyusabbih, ay falyaqul subhanallah, kama lil Bukhari an Yaqub ibn Abdurrahman an Abi Hazim. Wa fihi jawazu tasbih fi salati, akwai halaccin a yi tasbihi a sallah, li'annahu min zikrillahi, ai shi ma na cikin zikirin Allah. Walau kana muradal musabbih i'lama ghairihi bima waqa'a lahu, ko da yake yana ƙoƙarin sanar da liman ne abin da ya faru a sallah. Ina fata an gane. Yanzu nan ne ko innama tasbihu ko tasbihu lin nisa'i wa huwa min sha'anihinna fi ghairi salati, min sha'ani nisa'i la yu'ala. A gani? Misali, qalahu ala wajhi ala jihati dhanbi, ya faɗi wannan ne a ɓangaren zargi. Ai mata sukan yi tasbihi, sukan yi tafi, ba su ake ba, shi ma zai ne. Lahu fala yanbaghi fi salati fi'lu, fala yanbaghi fi salati fi'lu. Ai tafi a sallah baya kamata li rajulin wa imra'ati, da mace da namiji. Bal at-tasbihu للرجال والنساء جميعا. Tasbihi maza da mata ne gaba ɗaya. Li umumi qawlihi, saboda faɗinsa gama gari da yake, man nabahu shay'un, wanda duk wani abu ya auko masa a sallah, wanda duk wannan magana lam yakhussa rijalan min nisa'i, bai keɓance maza da mata ba. وهكذا تأوله مالك وأصحابه ومن وافقهم. وهكذا Imam Malik ya fassara wannan hadisi, ya yi wannan bayani, da kuma duk wanda ya tafi da tafiyar Imam Malik ala karahati tasbihi lin nisa'i, cewa tafin ba kyau.